Salamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na almajirantaswa. A satin da ya gabata mun yi magana akan baptisma ta ruwa. Zancen baptisma ta ruwa mun yi magana akan yaya, yaushe, me yasa? Yau kuma da yardar Ubangiji za mu yi magana akan baptisma ta Ruhu Mai Tsarki. Sunana Malam Bala Ayuba, za mu yi addu'a. Ubangiji, muna godiya domin ƙaunarka da alherinka zuwa gare mu. Mun gode domin zarafi da ka ba mu mu sake taruwa a wannan rana domin dubawa a cikin wannan darasi na almajirantaswa akan magana mai cewa baptisma ta Ruhu. Ubangiji, ka sa mana albarka, bari masu sauraro su samu fahimta da kuma ganewa. Mun gode domin ka ji addu'armu, albarkacin sunan Yesu shine mai cetonmu. Amin. Mun yi magana a satin da ya wuce game da zancen baptisma ta ruwa, yau da izinin Ubangiji za mu yi magana a kan baptisma ta Ruhu Mai Tsarki. Mun gane da cewa Yesu a cikin hidimarsa a nan duniya yau da kullum ya dogara ga ikon Ruhu Mai Tsarki, kuma Ruhu Mai Tsarki ya sauko masa a kogin Urdun. Kafin wannan lokaci Yesu bai yi wa'azi, bai fara yin wa'azi ba ko aikata waɗansu al'ajibai ba. Sai muka gane da cewa daga baya wannan dukan abin da ya yi ne ta wurin ikon Ruhu Mai Tsarki. Wato Yesu a lokacin da ya je kogin Urdun bai fara wa'azi ba tukuna, kuma bai yi waɗansu manyan al'ajibai ba ko bai yi waɗansu al'ajibai ba. Sai aka nuna mana da cewa lokacin da Yesu yake so ya hau bisa cikin sama, ya yi wa almajiransa alkawali, ya yi alkawalin zai aiko masu da Ruhu Mai Tsarki daga sama. Kuma wannan Ruhu Mai Tsarki ya nuna cewa ya yi ne domin su ma su samu Ruhu Mai Tsarki. Wannan ya yi alkawali ne ta cewa a ranar Pentecost ne lokacin da manzannin nan suna tattare bayan tafiyar Yesu a sama, domin suna jin tsoron mutane. Sai aka ce ba labari, sai ga wani huci daga cikin sama ya sauko, sai aka cika su da Ruhu Mai Tsarki. Daga wannan lokaci ne sai manzannin nan aka yi masu baptisma ta Ruhu Mai Tsarki, suka fita, kowane ɗayansu ya fara yin wa'azi, tsoro ya ƙare. So ya nuna kenan lokacin da aka yi maka baptisma na Ruhu Mai Tsarki ba za ka ji tsoron shaida maganar Ubangiji ba. Lokacin da aka yi maka baptisma ta Ruhu Mai Tsarki ba za ki ji tsoron shaida bishara ba, domin Ruhu Mai Tsarki shine yake jagorantar ki, Ruhu Mai Tsarki ne yake jagorantar ka. Tuni, Ruhu Mai Tsarki da ruwa, wato Ruhu Mai Tsarki ruhu ne da rai. Waɗannan abubuwa guda biyu ba a iya bambanta su, duka ɗaya ne, kuma ba a ganin su. So a cikin tafiyar mu ta yau ko ya mu ta yau a cikin almajirancinmu, an ba mu littafin da za mu karanta wanda ya zama shine na haddacewa a cikin littafin Ayyukan Manzanni, Surar mu ta 2, aya kuma 38 zuwa ta 39. Idan an samu yanwana, ina so mu buɗe wannan littafi za mu karanta shi tare. Littafin Ayyukan Manzanni, Sura 2, aya 28 da 29 tana cewa, sai Bitrus ya ce musu, sai ku tuba a yi wa kowanenku baptisma, a kan kun yarda da sunan Yesu Almasihu, domin a gafarta maku zunubanku, za ku kuwa samu baiwar Ruhu Mai Tsarki. Domin alƙawalin nan ku aka yi wa, ku da ‘ya'yanku, da kuma duk manisanta, wato duk waɗanda Ubangiji Allahnmu ya kira. So ya nuna kenan cewa wannan alkawali da aka yi na Ruhu Mai Tsarki, an yi ma mu ne da ‘ya'yanmu da kuma manisanta, wato waɗanda ku nan yanzu nan haka kuna jina. Ubangiji ya yi mana wannan alkawali na baiwar Ruhu Mai Tsarki. Idan har ka ba da gaskiya ga Yesu Almasihu, wannan baiwa ta Ruhu Mai Tsarki ya tabbata naka, ya tabbata naki. Da menene Allah ya shafe Yesu da shi cikin hidimarsa a nan duniya? Allah ya shafe Yesu Almasihu da Ruhu Mai Tsarki.
Domin ya samu zarafi da zai yi wannan aiki. Menene Yahaya Mai Baftisma ya gani yana saukowa a bisa Yesu bisa ga littafin Yahaya Sura 1 aya 32 zuwa 33? Menene Yahaya ya gani? Yahaya ya ga Ruhu yana saukowa da kamar kuciya a bisa Yesu. Menene Yesu ya ce yana bisa kansa da ya shafe shi koko ya ba shi iko ya yi wa'azi ya kuma yi hidima ga masu buƙata bisa ga littafin Luka Sura 2, a Sura 4 aya 18? Ya ce, "Ruhun Ubangiji yana bisa kaina, gama ya shafe ni da zan yi shelar bishara, in kwance ɗaurarru, in yi ma talakawa bishara." So ya nuna idan ka ba da gaskiya ga Yesu Almasihu, ka karɓi Yesu ya zama Ubangijinka da mai cetonka, za a cika ka, za a shafe ka da Ruhu Mai Tsarki da za ka samu zarafin da za ka yi ma mutane shaidar bishara ta Yesu Almasihu. Ta ikon wane ne Yesu ya ce yana fitar da aljanu? Ta ikon Ruhu Mai Tsarki. Idan kana da Ruhu Mai Tsarki, za ka iya fitar da aljanu. Idan aka cika ka da Ruhu Mai Tsarki, aka yi maka baptisma ta Ruhu Mai Tsarki, za ka iya cire aljanu, kuma aljanu ba za su zo kusa da kai ba, domin kai shafaffe ne na Allah. Wane ne Yesu ya ce zai aiko wa almajiransa daga wurin Uba bayan da shi ya koma sama? Ya ce, "Bayan da na koma, idan ban tafi ba, Ruhu ba zai zo ba. In ko na tafi, zan aiko maku da Ruhu mai taimako wanda zai koya maku, ya nuna maku abin da na koyar da ku, har ma ya koyar maku da waɗansu." So Yesu Almasihu ya yi mana alkawali zai aiko mana mai taimako daga sama. Ɗan'uwa, wani alkawali ya shafe ka, ya shafe ki. Waɗanne kalmomi ne Yesu ya mora don ya bayyana taimako? Ya mori kalmomi ne na Ruhu. Ya mori kalmomi ne na Ruhu. Bisa ga littafin Yahaya Sura ta 14 aya 17, da littafin Yahaya Sura 12 aya ta 26, ɗan'uwa, idan ka karanta za ka samu ƙarin bayani. Faɗi abubuwa guda biyu da Yesu ya ce Ruhu Mai Tsarki zai yi wa almajiransa ko kuma zai yi mana. Ɗan'uwana, bari mu duba a cikin littafin Yahaya Sura ta 14. Yahaya Sura ta 14, idan mun samu, ina so mu yi tafiya tare. Aya ta 26 ya ce, "Amma mai taimakon nan, wato Ruhu Mai Tsarki, wanda Uba zai aiko cikin sunana, shi ne zai koya maku komai, ya kuma tuna maku duk abin da na faɗa maku." Wato, abubuwan nan guda biyu shi ne, Ruhu Mai Tsarki zai koya mana, sa'ilin nan Ruhu Mai Tsarki zai tuna mana. Shi ya sanya wani lokaci idan ka manta da waɗansu abubuwa sai ka ji ka tuna, wato Ruhu Mai Tsarki ne yake tuna maka. So don haka ɗan'uwana, idan ka bincika, zai taimake ka domin ka ƙara samun bayani a cikin wannan ayoyi. Sai aka nuna mana ina waɗansu hanyoyi da Yesu ya ce Ruhu Mai Tsarki zai taimaki almajiransa. Waɗansu hanyoyi. Hanyoyin su ne inda zai taimaka, zai riƙa tuna mana, zai kuma koya mana abubuwan da Yesu Almasihu ya koya mana. So ɗan'uwana, kar ka yi wasa da binciken maganar Allah domin za ka samu ƙaruwa sosai. Sai aka ce ka faɗi hanyoyi guda biyu da Ruhu Mai Tsarki zai bayyana ga almajiransa. Har yanzu a cikin Yahaya ɗin nan, Sura ta 15, littafin Yahaya Sura ta 15, idan muka duba aya ta 26, aya ta 20 da tana cewa, "Amma sa'an da mai taimako ya zo, wato wanda zan aiko maku daga wurin Uba, wato Ruhu Mai Tsarki ko Ruhu na gaskiya, mai fitowa daga wurin Uba, shi ne zai shaida ni." Shi ne zai shaida ni. Wato, Ruhu Mai Tsarki shi ne zai shaida Yesu Almasihu a wurin almajiransa. Ruhu Mai Tsarki shi ne zai shaida Yesu a wurin almajiransa. Idan har muka gane cewa Ruhu Mai Tsarki zai shaida Yesu a wurinmu, to ɗan'uwana, za mu binciki maganar Allah da kyau, kuma za mu yi tafiya a cikin maganar Allah. Har yanzu a cikin Yahaya ɗin nan Sura ta 16, aya ta 14, ka ji abin da maganar Ubangiji ta ce, "Zai ɗaukaka ni, domin zai ɗauko daga cikin abin da yake nawa ya sanar maku."
Ruhu Mai Tsarki zai ɗaukaka Uban, zai kuma ɗauko abin da ke na Yesu Almasihu zai shaida mana. So ɗan'uwana, kar ka manta, Ruhu Mai Tsarki zai shaida maka abin da Ubangiji yake buƙata ka sani. Sai aka nuna mana da cewa har yanzu menene Yahaya Mai Baftisma ya faɗa wa mutane Yesu zai yi masu? Ya ce Yesu zai taimake ku, Ruhu Mai Tsarki zai bishe ku, Ruhu Mai Tsarki zai ƙarfafa ku, zai nuna muku abin da ya kamata ku yi a cikin rayuwarku. Muddin kun ba da gaskiya ga Yesu Almasihu, ba zai ƙyale ku ba, zai kasance tare da ku. Wani alkawali ne Yesu ya faɗa ma almajiransa kafin a ɗauke shi zuwa cikin sama? Ya ce, ku jira a Urushalima, na yi maku alkawali za a cika ku da Ruhu Mai Tsarki, za a yi maku baftisma ta Ruhu Mai Tsarki. Yesu ya yi ma mabiyansa wannan alkawali, kuma alkawalin Yesu baya tashi, baya canjawa. Yesu ba mutum ba ne da zai yi alkawali ya gaza canjawa, yakan cika shi. In ya yi alkawali zai cika. Ɗan'uwana, ka zo wurin Yesu domin za ka samu cikakken alkawali da ya yi. Menene Yesu ya faɗa ma almajiransa su yi sai wannan alkawali ya cika? Ya ce su jira a Urushalima, kada su je ko'ina. Ɗan'uwana, ya ce masu su jira a Urushalima, ku jira, ku jira sunan Ubangiji ya bayyana a gare ku. Ya yi masu wannan alkawali. Wace rana ce Ruhu Mai Tsarki ya sauko kan almajiran kamar yadda Yesu ya alkawarta? Ranar Pentecost. Ranar Pentecost rana ce da sukan tunawa da abubuwan da Ubangiji ya yi masu, suna tattare a wuri guda suna addu'a. Sai aka ce ba zato ba tsammani, sai ga hucin iska daga sama, sai ga Ruhu Mai Tsarki ya sauko masu, ya cika su, sai suka samu iko. Ɗan'uwana, a ranar Pentecost ne aka cika manzannai da Ruhu Mai Tsarki. Me yasa ba a ba wa almajiran Ruhu Mai Tsarki ba lokacin da Yesu yake aikinsa a nan duniya? Domin Yesu yana nan tare da su. Tun da Yesu yana nan tare da su, to shi ɗin ne mai ikon ai. To don haka ba su buƙata su samu Ruhu Mai Tsarki domin yana tare da su. Ko menene suke buƙata zai masu nan take. Amma ya ce in ya tafi ne zai aika masu da Ruhu Mai Tsarki. Lokacin da Yesu ya koma cikin ɗaukakarsa a hannun dama na Allah Uba, menene ya samu a wurin Uban? Bisa ga littafin Ayyukan Manzanni, Sura ta 2, aya ta 23. Mu duba littafin Ayyukan Manzanni Sura 2, aya 23, mu ji abin da take faɗa. Da yake an ɗaukaka shi a dama ga Allah, ya kuma samu cikar alkawali, alkawalin nan na baiwar Ruhu Mai Tsarki daga wurin Uba, sai ya zubo da wannan da kuke gani kuke kuma ji. Wato lokacin da aka ɗaukaka Uba a sama, sai ya zauna tare da shi, sai ya ga ɗaukakar Allah, wanda aka cika alkawalin nan ta baiwar Ruhu Mai Tsarki daga wurin Uba, sai ya zubo ma ‘ya'yansa wannan Ruhu Mai Tsarki. So that mean kenan Yesu ya samu Ruhu Mai Tsarki ya zubo mana domin mu mu kasance da cikakken Ruhu Mai Tsarki. Ta yaya marasa bi na lokacin za su sani Yesu ya zubo da Ruhu Mai Tsarki a kan manzannai? Ta yaya? Bincike ya nuna mana cewa sai manzannan nan aka ji su suna magana da waɗansu harsuna mabambanta, har ma al'ummai suka ce, a'a, yaya waɗannan mutane suna yin magana da harsuna irin namu? To a wannan lokaci ne shi ne suka gane da cewa mutanen nan ai an cika su da Ruhu Mai Tsarki. Ai an cika su da Ruhu Mai Tsarki. A kan su wane ne Allah ya yi alkawalin zubo da Ruhu Mai Tsarki a zamanin ƙarshe? Bisa ga littafin Ayyukan Manzanni Sura 2 aya 17. Allah ya ce a zamanin ƙarshe zai zamanto zan zubo wa dukkan ‘yan Adam Ruhuna, ‘ya'yanku mata da maza za su yi annabci, wahayi zai zo wa samarinku, dattawanku kuma za su yi mafarkai. So ya nuna kenan a wannan lokaci da ana magana a kan su wane ne za a zubo da Ruhu Mai Tsarki, ya nuna cewa a kan waɗanda sun ba da gaskiya ga Yesu Almasihu, kuma a kan maza da mata da ‘ya'ya waɗanda sun ba da gaskiya ga Yesu Almasihu. Ya ce ‘ya'ya da mata za su yi wahayi, Zai su kuma yi mafarkai a cikin aikin Ubangiji ko a cikin maganar Ubangiji. So don haka ya nuna mana cewa a wannan lokaci waɗanda za a zubo masa da Ruhu Mai Tsarki nan su ne waɗanda sun ba da gaskiya ga Yesu Almasihu. Kana ɗaya daga cikinsu. Idan ka ba da gaskiya ga Yesu Almasihu, za a zubo da Ruhu Mai Tsarki a kanka. Ga su wane ne Bitrus ya ce an ba su baiwar Ruhu Mai Tsarki? An ba da baiwar Ruhu Mai Tsarki shine ga waɗanda sun karɓi Yesu. Ga waɗanda suka yi imani ga Yesu Almasihu, su ne aka ba su baiwar Ruhu Mai Tsarki, wato waɗanda suka zama ‘'ya'yan Allah, waɗanda suka zama masu furtawa da bakinsu su karɓi Yesu, su ne aka yi masu baiwar Ruhu Mai Tsarki. Wace kyakkyawar kyauta ce Allah Uba zai ba wa ‘'ya'yansa idan suka roƙe shi? Bisa ga littafin Luka, Sura ta 11, ɗan'uwana, ina so mu duba wannan littafi domin ka ji. Allah ya yi alkawalin kyakkyawar kyauta ga waɗanda suka ba da gaskiya a gare shi. Littafin Luka Sura ta 11 daga aya ta 13, idan muka samu za mu yi bincike tare. Ya ce, "To, ku da kuke mugaye ma, kukan san yadda za ku ba ‘'ya'yanku kyautar kyawawa abubuwa, balle Ubanku na sama, wanda zai ba da Ruhu Mai Tsarki ga masu roƙonsa." Ubangiji ya yi alkawali zai ba mu kyakkyawar kyauta ta Ruhu Mai Tsarki. Idan mugaye suka san yadda za su ba ‘'ya'yansu abubuwa masu kyau, balantana Ubanmu da ke cikin sama. Ya yi alkawalin zai ba mu kyakkyawan abubuwa, wato zai ba mu kyakkyawar kyauta ta Ruhu Mai Tsarki. Don haka ɗan'uwana, ina so a wannan lokaci ka sake karantawa a cikin wannan littafi namu na haddacewa, a cikin littafin Ayyukan Manzanni, Sura ta 2, aya 38 zuwa 39. Sai Bitrus ya ce musu, "Sai ku tuba a yi wa kowanenku baftisma, a kan kun yarda da sunan Yesu Almasihu, domin a gafarta maku zunubanku, za ku kuwa samu baiwar Ruhu Mai Tsarki. Domin alkawalin nan ku aka yi wa, ku da ‘'ya'yanku, da kuma duk manisanta, wato duk waɗanda Ubangiji Allahnmu ya kira." Ka bibiya wannan aya ka sake bincika ta, zai zama maka da amfani a cikin rayuwarka. Ina fata mun samu ƙaruwa. Idan Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu ci gaba. Ina fata Ubangiji ya sanya mana albarka. Idan ka samu ƙaruwa a cikin wannan darasa ko wannan koyarwa da muka yi a cikin wannan lokaci, sai ka danna alamar ƙararrawa mai alamar yatsa, domin ka bar mana saƙo wanda alama ce ta gamsuwa. Muna fatar Ubangiji zai cika mu da Ruhu Mai Tsarki. Ubangiji ya taimake mu, sai Allah ya sake sada mu a cikin sati mai zuwa. Don haka bari mu yi addu'a. Muna yabonka, muna ɗaukaka sunanka, Allah mai iko duka, domin zarafi da ka ba mu mu kasance tare, domin mu yi bincike tare ta wurin wannan darasi na baftisma ta Ruhu. Ubangiji, ka sanya ma ‘ya'yanka albarka. Mun gode domin ka ji addu'armu, ka amsa mana albarkacin sunan Yesu, shi ne mai cetonmu. Amin. Wassalam.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa wannan shafinmu na almajirtaswa bisa ga Littafi Mai Tsarki. Wannan shi ne wurin da ya dace da duk wanda yake neman ya girma cikin sanin maganar Allah. Hakika, almajirai na samuwa ne ta wurin koyaswa mai tsari da inganci. Saboda haka, ina farin cikin gayyatar ku domin mai tafiya tare cikin wannan darasi wanda ke ƙunshe da gaɓoɓi guda huɗu kamar haka: Kafa harsashi, rayuwa mai zurfi, Isra'ila zaɓaɓɓun mutanen Allah, rayuwa na gaba. Za mu ba da darussan ta yanar gizo a shafin sadarwa ta YouTube, mu kuma tattauna dangane da tambayoyin da za mu buƙaci ɗalibi ya ba da amsoshinsu. Kana iya morar wannan koyaswa cikin Littafi Mai Tsarki don ƙara sani da inganta zumuncinka tare da Allah. Amma idan kana marmarin samun shaidar kammala wannan almajirci, wato certificate, sai ka amsa tambayoyi da ke ƙarshen kowane darasi.
Gayyaci abokanka, ƙawayenki da 'yan uwa domin kada a bar su a baya. Danna alaman gamsuwa mai kama da babban ɗan yatsa, ka kuma bar saƙo tare da sanarwa sauran mutane wannan shafin Almajirtaswa domin samun ginuwa da ƙarfafuwa. Wassalam.
Isa Almasihi na